Kulla alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Bayan makonni 4 Buhari ya gaza zaman Daura, ya faɗi dalilin tserewarsa daga mahaifarsa. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Maganar da ake yi a yanzu, Muhammadu Buhari bai cika alƙawarinsa na zama a garin Daura ba. Mutane na damun shugaban ƙasar a lokacin da yake buƙatar ya samu hutu a ƙauyensu. Garba Shehu ya faɗi cewa Muhammadu Buhari ya yi nisa, amma dai bai faɗi inda ya koma ba. A halin yanzu Muhammadu Buhari ya bar mahaifarsa ta garin Daura. Bayanin ya fito ne daga bakin Garba Shehu. A bayanin da ya fitar a shafinsa na Twitter a ranar Alhamis, ya ce tsohon shugaban ƙasar baya garin Daura. Mai bayani da yawun shugaban bai faɗi inda ya koma ba, amma ya faɗi abin da ya jawo hakan. Bayan wata ɗaya na zaune cikin mahaifarsa, sai gashi labari ya zo ya tattara ya bar gonarsa da ma dabbobinsa da yake sha'awa. Garba Shehu ya nuna cewa dattijon bai sami yadda yake so a garin Daura ba. Duk da ya bar kan mulki, amma mutane suna yawan kai masa ziyara. Hadimin ya ce mai gidansa ya sake lula wani wuri mai nisa domin ya yi rayuwa cikin tsit. Buhari ya koka da cewa masu yi masa ziyara suna yi masa cincirindo dare da rana, abin da ba zai so ba a lokacin da yake ƙoƙarin samun hutu. Dama ya tafi Daura ne domin ya samu rayuwar da yake so ta rashin hayaniya, amma sai ya fahimci abin ba haka yake ba. Masu ziyara suna durowa dare da rana, sai ya tafi wani wuri mafi nisa. Abin da yake so shine ya ƙyale shi ya samu hutun da yake buƙata, kuma gwamnatin Tinubu ta ji daɗin aiki ta cika alƙawarin da ta ɗauka. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.